Hukumar NIRSAL sun sake buɗe shafin su domin bayar da tallafin bashi na ₦500,000. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kai like na wannan bidiyo, mun gode. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo. Da kun shigo cikin link ɗin, zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, wanda a nan za ku karanta bayani game da shi wannan sabon tallafi ko sake buɗe tallafi, shafin tallafin bashin da NIRSAL suka yi, wanda su ba da kimanin ₦500,000 ga waɗanda ba su da CAC. Ga masu CAC kuma su iya neman daga miliyan 1 abin da ya yi ƙasa. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Da kun shiga, zai kawo ku wannan shafin da kuke gani. Idan ya buɗe, to sai ku duba, a nan za ku ga ƙarin bayani game da shi wannan shirin da sauran bayanai dai da yake buƙata. Sannan kuma akwai abubuwan da ake buƙata kafin cike shi wannan tallafi. Wato na farko, dole ne ya kasance kana da shekaru 18 zuwa sama, wato shekarun ka su yi ƙasa da 18 kenan. Sannan ya kasance kana da BVN, kuma ya kasance kana gudanar da kasuwanci idan bashin za ka nema wanda ya danganci kasuwanci ne, misali SME kenan, wanda aka iya samun kimanin miliyan 1. Idan kuma na 500,000 ne zuwa sama zuwa ƙasa, to shi ko baka buƙatar ko baka kasuwa ma ka iya karɓan sa. Amma kuma ku sani, bashi ne amma kuma marar kuɗin ruwa, kamar dai yadda suka faɗa. Wanda idan ba ku manta ba, tun a baya dai an sha cike ire-iren waɗannan abubuwa, ko in ce shi ma wannan ɗin kansa an cike shi, sai dai kuma wasu daga cikin masu nema har yanzu ba su samu nasu ba ko kuma ba su cike ba. Saboda haka, idan har baka taɓa cikewa ba, to shine kake da damar da aka iya cikewa yanzu. Da haka link ɗin, kamar yadda na faɗa, na ƙasa wannan bidiyo, shine zai kawo ku wannan shafin. In kai ƙasa, kai gonan da aka rubuta "shigo nan don cikawa", sai ka danna wurin kamar haka. Da zarar ka ɗan danna, za ka ɗan jira shi ne na ɗan ƙanƙani. Daga nan za ka ga shafin ya buɗe ma kamar yadda kake gani. To sai kai ƙasa, kai ƙasa nan haka, kai ƙasa. Idan kai ƙasa, to za ka ga inda aka rubuta "click here to apply" nan kenan. Kawai sai ka danna wurin. Da ka danna, za ka ɗan jira shi kaɗan. To daga nan za ka ga ya buɗe maka wannan shafin da kake gani, wanda za ka ɗan sake jira kaɗan ba lokaci domin shafin ya buɗe gabaki ɗaya. Saboda haka bari mu ɗan jira shi ya buɗe. To bayan ya buɗe, za ka ga shafin ya kawo maka kamar yadda kake gani haka nan. To shine cikin shafin. Idan new ne, sabuwar rajista, to za ka shiga nan inda aka rubuta new ne. Wannan browser ce ta ƙi min zooming, to shine dalilin da ya sa, amma na san ana gani. To za a shiga nan ne idan kai new ne, sabuwar rajista kenan, za ka danna wurin. Idan ka danna, za su nuna ma wannan rubutun, sai kawai ka danna continue, sai ka danna next, sai su baka wajen da aka sanya BVN. Idan kuma kai ka jima da yi, kana so ka shiga ne ka duba, to za ka shiga nan ne, return. Idan ka shiga, sai ka sa BVN ɗinka nan, sai ka sa last name ɗinka nan, sai ka sa reference number ka nan, sai ka yi tick nan, sai ka yi next. To daga nan zai kai ka inda za ka ga bayananka, sai ka gyara na gyarawa. Idan sabo ne kuma, shi wannan new shi za ka shiga, wanda za su nuna ma reference number nan wanda aka yi copy ɗinsa, ko kuma daga ƙarshe za ka gan shi, sai ka yi continue. To wannan shine yadda ake cikewa shi wannan abu na NIRSAL. Idan kuma kana neman ƙarin bayani, to daga ƙasa nan, kafin kai ka click here to apply, akwai bidiyo ne wanda na yi na yadda ake cikewa tun daga farko har ƙarshe. Sai ka danna kansa. Idan ka danna, zai buɗe, sai ka kalle shi domin ka cike. To da fatan an fahimta. Allah ya bada sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description kenan. Na gode.